Yau 11 ga watan Agusta ƙasar Chadi ke bikin cika shekaru 62 da samun 'yancin kai daga Faransa. Shugaban majalisar sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno ya yi amfani da wannan rana don jaddada aniyarsa ta ganin an kawo ƙarshen baraka da ke wato da ake fuskanta a tsakanin 'yan ƙasar baki ɗaya. Gari kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Dans quelques jours.
A cikin 'yan kwanaki dukkan 'yan ƙasar Chadi za su haɗuwa da nufin duba da ma fayyace matsalolin ƙasar gabaki ɗaya. Dukkanin matsalolin ƙasar gabaki ɗaya za mu samar da hanyoyin warware su bayan an gabatar da su teburin tattaunawa. A haka a hukumance, ganin wasu daga cikin matakan da na ɗauka a baya da suka shafi batun tattaunawa da zai haɗa ɗaukacin 'yan ƙasar, nan gaba za mu ɗaukar da ma'aiwatar da doka da za ta hakikance wannan zaman sulhunta 'yan ƙasar a hukumance, tare da tabbatar da 'yancin wannan zama da kuma aiki nan gaba da shawarwari da za su biyo baya. Yau fiye da kowane lokaci alhaki ya hau kanmu, musamman gaban tahi. Alhakin shine na kaucewa magana akan wannan al'amari da a koda yaushe muke kaucewa ko yanke shawara akan matakan da suka dace a lokacin, wanda a ƙarshe zai bamu damar rubuta kyakkyawan labarin Chadi. Ina mai sake kira ga 'yan uwana 'yan siyasa masu ɗauke da makamai da ke nuna shakunsu da su yi aminna domin yin amfani da wannan dama mai cike da tarihi domin fara sabuwar rayuwa ga ƙasar mu mai daraja.
De nouveau départ pour notre cher et beau pays.
Kalaman shugaban majalisar sojin Chadi Muhammad Idris Deby Itno.
Mu tare da sauraron mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.